Kaza. Ku zo ku lalata ƙasa. Duk abin da kake tsammanin zaka samu, ba wani malami, wallahi akwai malaman da sun fi ku jin yunwa, ƙarfin hali suka fi ku. Irin yadda sahabbai ne suka je suka ce wa annabi muna jin yunwa, suka ɗaga ciki da dutse ɗaiɗai, da annabi ya ɗaga musu sai suka ga dutse biyu ne. Ya fi ku jin yunwa ta, amma juriya ce da kame mutunci. Wata rigar da zaka ga malami ya sha ba shi akai. Kun san mutanenmu suna da ƙoƙarin ba da shadda, amma ba sa ba da abinci. Don an baka shadda kai sai ka fito ka zama dillalin shaddoji. Dole ko da bashi ka ɗinka ka sa. To in an ganka shirin a shadda zai ɗauka malam cikin sa tsaf, amma kai ka san me kake ji a cikin ka. To irin wannan abin ne fa yake faruwa, abin da kai baka gane ba. Idan yanzu kukan yunwa ka fita, in an shiga yaƙi fa yunwa dabulin take yi. Idan yanzu kukan talauci ka shiga, in an shiga yaƙi fa dabulin ake yi. To yanzu wani mai hankali ne yana cikin matsala ɗaya zai so ya ninka ta biyu? Wasu zaka ga cikin samarin abin tausayi, wayan an ce musu abin da ake ji zai su ai su komai daman sun shiga. Kuma zaka sha mamaki, saurayi zai fito yana ce maka sai a mutu sai ai kaza, kuma shi a cikin AC ba yake. A mutu sai ai kaza, shi a cikin AC yake. Ai ya kamata ma irin zakakuran da za a ga suna irin wannan, a ga irin wanda suke mai cikin daji. Amma kana cikin AC saboda baka san ma kai ni'imar da Allah ya maka ba. Wani ma akan kujera irin royal ɗin nan fa yake maganar ayi bala'i, amma shi yana kan royal kujera. Saboda mutane suna jawo bala'in da baki ba su ma san shi ba. Walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum lil khairi laqudiya ilaihim ajaluhum. Ubangiji ya ce wallahi da yadda kuke cika baki da sharri muna saurin saukan muku da shi, da yanzu ba wannan magana ake ba. Amma cikin rahamar Allah da jin kan Allah sai ka kira bala'i sau 10 Allah bai kawo maka bala'in ba. In ka kira alheri sau ɗaya sai baka alherin. Da na san ma inda kahon tashin alkiyama yake zan busa. Kai daga jin mai faɗa wannan ai ka san mahaukaci ne. Ya ɗauka tashin alkiyama buga tiya gas ne. Yo ko tiya gas ɗin gaske aka buga maka shi kai kaɗai ne ka shanye shi. Wani irin mai wa'azin na wanda ake ce musu mai ɓarota mai ɓarota, lokacin Janar Abacha ya zo kasuwa sun ga ya kafa lasbikarsa kaza kaza kaza, soja tun daga janar har kurtu sun ci kaza kazansu. Kawai aka sa DPO ya kamo shi. DPO ya sa shi a sel, sai aka kunna masa irin dan tiya gas ɗin nan yana fitar da kai. Oho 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 ko kula shi ba ai ba. Yace ranka ya daɗe wallahi na tuba, wallahi ni in an sake ni ma kalangu zan koma. Da lasibikar da komai, mai jan bakin ma dan kuntukuru zai koma ni. To wannan fa azabar dan adam dan uwanka, ballantana azabar Allah. Wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila. Fa yawma idhin la yu'adhibu azabahu ahadun wa la yuthiqu wathaqahu ahad. Da ka raina Allah ne ma wai ka rinka cewa wai in ka san inda kafin tashin alkiyama ya, ma'ana wai baka tsoro. Abinda Allah yake tsoratar da kai kana cewa ba na tsoro. Bal sa'atu maw'iduhum was sa'atu adaha wa amar. Ubangiji ce rabu da su, haduwar mu da su ranar tashin alkiyama ce. Ranar tashin alkiyama ko tafi komai gigi ta dan adam, tafi komai ɗaci. To amma kai kana cewa inda ita ma a zo a yi. Ai ka san yaro bai san wuta ba, bai san wuta ba wallahi. Da haka mu kiyayi wa kanmu da kanmu fatan jafa'i, mu kiyayi wa kanmu da kanmu fatan musiba da sharri. Manzo Allah ya ce la tatamannu liqa al'adu, ahir kada ku nemi tashin hankali, was'alullaha al'afiya, ku nemi zaman lafiya. Wallahi ku nemi zaman lafiya. Amma musiba ba a bar nema bace ba. Fatan mu musibar da muke ciki ta hauhawar farashi da tsadar rayuwa da insecurity, Allah ka kawo mana mafita. Allah shugabanninmu ka dawo da hankalinsu jikinsu a samu mafita cikin wannan lamura. Masu zulamar san abin duniya idan su ya makance, Allah ka dawo da tunaninsu jikinsu. Marasa tausayin cikinsu Allah ka sanya musu tausayi. Mu kanmu miyagun ɗabi'u da suka yi mana katutu, Allah ka raba mu da su, Allah ka ba mu ikon tuba, ka ba mu ikon denawa. Idan ka ce Allah ya ɗora maka azzaluman shugabanni kai mutumin kirki ne, to ka tuhumci Allah da zalunci. Allah baya haka. In dai kaga Allah ya ɗora azzalimi a kanka, to kai ma da laifinka. Wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksibun. Allah ya ce muna ɗora manyan azzalumai ne akan ƙanana saboda laifinsu. Shashin su ya hore shashi.
Amma walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Allah baya dora wa mutumin ƙwarai mutumin banza. Shi yasa wani ya zo ya tuhumci Sayyidina Ali lokacin da gwamnatin Sayyidina Ali ta gamu da matsaloli. Wani ya zo ya ce masa duk ka rikita gwamnati, ba ka yin irin abin da Abubakar yayi, irin Umar, irin Usmanu, irin abin da ake dai na challenging din shugabanni. Sai Sayyidina Ali ya ce kash, ai abin da yasa Abubakar da Umar da Usmanu suka samu lafiya saboda a lokacin su irina ne talakawa, ni kuma abin da yasa na samu matsala saboda irin ka ne talakawa na. Lissafi kenan clearly. Manzo Allah ya zo yayi sallah fa, yayyaye karatu karatu ya ki, aka idar da sallah annabi ya juyo ya ce ya ku mutane ku rinka gyara alwala, matsalar ku ta mamu ita take rikitar da liman. Ku duba waye limamin fa, annabi, kaga darajarsa kaga matsayinsa, amma an samu wanda ya saba alwala a cikin mamunsa, matsalar ta taba shi. Amma yau a cikin mu talakawa su ake ba kuɗi su je su kashe junansu. Su yanzu ka je duk jihohin da ake insecurity, wani ɗan Zamfara yake bani labari, ya ce yanzu malam idan zaka je gida baka gaya kowa, ya ce saboda wanka zai iya maka informa, ka shigo a kama ka dan a samu kuɗin fansa a raba da shi, ƙaninka zai iya, kawunka zai iya, kowa nan yana iyawa. Duk yawancin inda ake kama mutane fa ƴan uwansu fa suke faɗa wane ya shigo a zo a ɗauke shi dan a fitar da shi, shi ma a bashi kamasho. Wannan fa ita ce al'ummar mu. A baya yanzu duk mun ɗauke fa matsalar insecurity mun tura ta Abuja. Yanzu kwanan nan na ga wani abu wanda duk mai hankali da tunani ya kamata ya tausaya wasu daga cikin manyan ƙasar nan. NSA fa mai ba wa shugaban ƙasa shawara akan me? Akan tsaro. Ya je yake roƙon wasu turawa in kaset ɗin ya tabbata, dan Allah ku yi haƙuri ku bar mu mu zauna lafiya. Shi fa insecurity nan babu ɗansa, babu ƙaninsa, babu shi, babu wani nasa. Magiyar da yake na a bar mu mu zauna lafiya, wai so ake so zauna lafiya? Talakawa. Amma kila yanzu wani zai kalle shi ɗuɗɗura masa ashar, ya sha furarsa ta yi masa karo, ya tsine mai ya kai shi wuta. Wannan fa shine abin da yake faruwa. Mi wa kanmu adalci, mi wa kanmu adalci kafin wani ya yi mana. Muna da laifuffuka da yawa, mu tuba. Kullum kuna cewa malaman addini sai dai su ce muku kuna da laifi. To malamin addini me zai ce maka? Shi malamin addini likitan zuciya ne, cututtukan zuciya yake faɗa yake maganin su. Ba wani abu da yake iya sama da wannan. Wa ma alar rasuli illal balagul mubin. Idan kuna so a yi muku rigima da gwamnati, wajen sanatocin ku za ku je, wajen 'yan majalisun ku za ku je. Su ne wanda constitution ya ce a zaɓe su don su yi muku faɗa da shugaban ƙasa, su je su yi impeaching ɗinsa, su yi kaza, su yi daki tebur. Amma malamin addini a masallaci ba shi yake da power zai gaya wa shugaban ƙasa ta hanyar faƙula lahu ƙaulan layyinan, ta hanyar ud'u ila sabili rabbika bil ko kai malami yayi ma tsawa zumburar baki kake ka tafi, ballantana shugaban ƙasa wanda yake da soja da ɗan sanda. Saboda mu ne mahaukata sai mu zage shi a turo a ɗaure mu, ko ku watse ku ban mu. Lokutan da malamai suke zuwa suke amsa tambayoyi a ofishin DSS duk ba ruwanku, ba ku sani ba. Amma kawai malam zunguro sama. Ga wanda constitution ya bashi dama ya zunguro sama ba tare da an yi masa wata tambayoyi ba, shine sanatan ku, shine dan majalisar ku. Amma mutane duk sun bar wanda abin ya shafa sun dawo kan malamai, kuma malamai sun yi nasu aikin kuma su kuɓuta da zagi ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon banta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Da haka ba wani malami wallahi da yake tsoron ya mutu gobe, wallahi ba wani malamin da yake tsoron ya mutu gobe. Amma koyarwa addini ce. In ka ce tsoro ne, a'a kuɗi aka ba su, to hadisan duk da annabi ya ce kar a so zaman tashin hankali, a roƙi zaman lafiya, shin annabi tsoro yake yi? Shi ma kuɗi aka ba shi, wal iyazu billah. Amma ya gaya mana cutar da za ta same mu ne tun kan ta zo da sama da shekara 1000. Innakum satalqawna ba'di athara, za ku gamu da shugabanni masu handama da baba kere. Sahabbai suka ce ya zami da su, mu ɗauki takobi mu yaƙe su, mi musu? Ya ce a'a, ku ba su haƙƙin su, ku roƙi Allah ya ƙwata muku naku. Amma yau zaka ga yau musulmi ne saboda lalacewa, ba ca muka yi Kirista ba zai haɗa kai da musulmi wajen gina ƙasa ba, amma Kirista ya rinka zagin addininka kana ce masa eh kun ce addu'a, yana condemning addu'a, wanda Ubangiji ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula. Mu addu'a fa jigo ce addinin mu. Duk wani ƙoƙari da zaka in ka zama addu'a ƙoƙarin ba zai ba. Ubangiji ya ce ba dan addu'a ku ba, ba ruwana da ku.
Ai kaza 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 kaza, ai kaza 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 kaza. Ita kanta addu'a ai riko da sababi ce. Amma wani sai ce wai da annabi yayi ta addu'a bai fito yayi aiki ba. Ai ita kanta addu'ar aiki ce, ina hankalinka ya tafi? Aikin da zaka fito ka yi irin wannan na ta'addanci, za a mutu ko za a yi kaza ko za a yi kaza, to ai wannan kuma ya wuce abin da addini ya ce. Idan shi a wajensa daidai ne, kai a wajenka ba daidai ba ne. Ballantana ko shi a addinin sa yin hakan ba daidai ba ne ba. Ai su ma a cikin malaman su akwai malaman kiristoci da suke tsawatar musu. Kuna ganin su kuna taya su su zagi fastocin su, suna ma kawo muku fastin din fastocin su. Fastoci nawa ne suka ce kar ai zanga-zanga, ba su yarda da ita ba? Ka ga wa'azin su ma a platform, ballantana ka zaga ya taya ka zagi. Amma kai ne baka da hankali, ka kawo naka wa'azin, ka zagi malamin, ya taya ka da zagi, ka jingina masa. Kuma ka tambayi dukkanin mai tunani, wai marashin abu yana ba da shi? Faqidu shi ila yutihi. Ba yadda za a yi, kamar yadda Dr. Sani ya faɗa, Allah ya kara masa lafiya, ba yadda za a yi mara tarbiya ya kawo yanci da wayewa. Manzo Allah da zai kwato al'umma daga hannun azzalimai sai da ya fara bata tarbiya, ta san girman na gabanta, to sannan ta samu yanci. Amma da fanɗarewa da rashin kunya da rashin mutunci ba a haifar ɗa mai ido. Wani fa na ga yana cewa to wai su waye shugabannin zanga-zangar nan? Wani ya ce to ai daman da an mata shugaba ta lalace, ai mu ba ma buƙatar shugaba. To wannan abin ina hankali a ciki, wai da an yi mata shugaba ta lalace, ai ita kawai kowa ya fita malamin kansa ne, to shine za a yi yanci. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da matasanmu, shugabanninmu Allah ka dawo da hankulansu jikinsu. Shugabanni ku yi abin da ya dace. Wallahi kun ga barazanar 'yan adam ma yadda ta sa ku a gaba, ballantana ta Allah kuma tana nan. Ƙololuwar abin da ɗan adam zai iya maka shine ya zama sanadin barinka duniya. Daga nan ya gama da kai, ba abin da zai sake iya maka. Amma shi Allah yana da wani abu bayan wannan. A lokacin ma lissafi zai fara. Yanzu duk zulamarka, duk inda kake wa mutum, in ka ga gagawarsa ta faɗi, sai me? Ka gama abin da zaka iya. Amma shi Allah daga nan lissafin ya fara. To idan kuna tsoron kada mutane su yi muku tunzuri, mulkin ku ya ƙare, kila wannan ya zama sanadiyar ajalin wasu daga cikin ku, to fa hakan bai sa kun guje wa Allah ba. Shi kuma yana nan yana jiran ku. Inna rabbaka labil mirsad. Da haka kullum abin da malamai suke faɗa, na ga wani mai hikima ya faɗa, ya ce malamai sun yi abin da suke iyawa. Duk wanda yake zagin malamai ya ce ba sa gaya wa shugabanni gaskiya, ƙarya yake, ba mai zuwa gabansu ba ne, ba mai zuwa gabansu ba ne ba. Amma in dai kana zuwa gaban duk wani malami da ya ce kar ai zanga-zanga, kafin ya ce kar ai zanga-zanga ya yi kira sama da sau shurin masaki ga shugabanni su yi adalci. In wanda yake iya keɓewa da su ne ya gaya musu a ɓoye, wa asrartu lahum israra, ya fito akan mumbari ya faɗa, thumma inni da autuhum jihara. To amma yau sai kaga wani ɗan tsako shi jarumi ne, shi baka san shi ba, jarumtarsa bata tashi ba sai lokacin da za a rusa ƙasarsa, za a yi zanga-zanga, lokacin ya zama malami, ya kafa wa kansa kyamara yake ta hayaniya. Ina kake lokacin da ake Boko Haram? In ka isa ka fito a lokacin mana. Ƙauren mata yawancinsu da yawa lokacin Boko Haram fa ko masallatan unguwarsu ba sa iya zuwa. Lokacin su ba malamai ba ne, amma yanzu za su tunzura samari su rusa ƙasa, su rusa komai. A lokacin suka zama malamai, a lokacin suke jarumai. Waye gaya maka cewa wannan ita ce jarumtaka? Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu gane, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka tsare mu daga dukkanin fitintunu, Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Dole za mu tsaya nan saboda lokaci ya riga ya ja, sai Allah maɗaukin sarki ya kai mu mako mai zuwa, sai mu tashi daga faɗin Allah Maɗaukakin sarki wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskuren laifi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.